To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa mu kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Idan kuna bibiye da mu tun daga farkon shirin, mun karanto muku wasu kanun da jaridun mu daban-daban na safiyar yau, inda daga nan kuma muka je hutun rabin lokaci. Inda a daidai nan mun shigo zagaye na biyu na shirin, inda za mu yi sharhi akan wa'innan kanun tare da bakon mu, kasance yana tare da mu. Barkamu da dawowa.
Barka, Fa'iza.
Barka da shigowa, wanda bakon namu ba bako ba ne ba zuwa yanzu, ya riga ya zama dan gida.
Gida.
Na'am. Ko ba mu sa sunan shi ba, kowa na ganin shi Wato Honorable Habib Gajo.
ya san sunan shi. Barka da shigowa.
Ranka daɗe.
Barka da Fa'iza.
Na'am, masha Allah.
Ya ibada?
Ibada.
Alhamdulillah.
Ba za a je sallah ba kenan ana nan?
Ya, insha Allah.
To masha Allah, duk muna nan tare kenan. Na'am, to masha Allah.
Duk da ba a bikin sallah, ba a hawan sallah.
Ba a ai shi Abuja wani gari ne da in ka je idi ka da zaka ga cincirin da mutane a idi, in ka je ka da sai ka ga garin ya maka shiru, sai irin ka je guraren shakata irin
Ba a wannan
Ba kaman wasu wurare da ake hawa ba.
park da sauransu inda ake kai yara sai ka ga alamu. To amma a arewa zaka ga fa dole ne ka ga ana
Na ga ma har rehearsals na hawa ake yi. Jiya daga wasu hotuna an ce yaya ana rehearsals na hawa.
Sosai, dole ma su gane. Duk lokacin da ma aka ce babu hawa, ji ake kamar an kamar sallar ce ma gaba ɗaya ba za a yi ba, kamar an cire wani abu.
An danne wani abu. Gaba ɗaya jama'a ma ba sa jin daɗi.
Na'am. To Allah ya samu dace.
Amin,
Dan ka daɗe, ka ji labaran da wato muka kakkaranto, wanda ina ga mu fara da wato maganar karɓan wato certificate of return ɗin wato Fintiri, wanda shine maganar da tun cikin satin nan, farkon satin nan dai, Adamawa ce kan gaba wajen magana, kasancewa shine siyasan da ya ɗauki hankalin mutane da yawa. Me za ka ce game da wannan?
To wato ba ya ɗauki hankalin mutane da yawa ba, ya ɗauki hankalin duniya gaba ɗaya.
Ba shakka.
Saboda turka-turkan zaɓen Adamawa ya fara da lokacin da waɗansu suka shiga wannan ɗin sada zumunta, suka rinka cewa an samu mace ta farko da aka zaɓa gwamna a arewacin Najeriya, wadda wannan ya kai ga matsayin waɗansu jakadu na ƙasashen waje kamar irin na Ingila da Amerika, wadda har ana zargin mataimakiyar shugaban ƙasan Amurka ma ta yi, amma daga baya sai ta cire. So daga baya duk suka ciccire.
Eh, ai za a iya cewa ba an samu mutane da suka hawo wato social media ba ne suka yi wannan abu. Wannan sanarwar da shi wannan wato wannan din zaɓe ya yi shi ne abin da ya sa kwamishinan
Kwamishinan zaɓe ya yi tun farko.
Ai wato komi akwai sila. A wannan lokacin da aka sa a sada zumuntan, tsakanin Binani da Fintiri, tsakaninsu ƙuri'a 2,000 da wani abu ne, wadda ita Binani take kan gaba da Fintiri a da ƙuri'a 2,000 da wani abu.
Cewa ba a kammala ba, ana jiran
Sai ake ta sawa a sada zumuntan da nake faɗa, wadda ma har yan APC suka yi dinga yin murna sun ci zaɓe.
Kafofin sada zumunta,
So da aka kawo sakamakon Hong da Numan, sai kuma Fintiri Sai labari ya canza.
labari ya canza.
To daga nan ne sai aka fara, waɗanda suka ɗora a sada zumunta na ƙasashen waje sai suka fara saukewa. So sai abin ya jawo sai canza salo. Ana jiran sakamakon Fufore. Fufore kuma ƙuri'ar da aka kada, ina gani ƙuri'a 46,000 ne, ita ta samu ƙuri'a 21,000 ne, shi ya samu ƙuri'a 20,000. So kuma rijistan da mutane da suka yi rijista a wannan ɗin local government ɗin, akwai kusan 150,000 da wani abu. Shine ita hukumar zaɓe ta yi nata hikiman, ta yi declaring ɗin shi inconclusive. To daga nan ne rigima
Ya barke.
Ya barke, saboda shi Fintiri yana ya bata shi yana ya bata fifikon ƙuri'a 31,000. Kin gane yayi. To da aka sa sake yin zaɓen, saboda yadda mutane suka sa ransu, kowa yana so ya nuna ikon shi da ƙarfin shi. Ita jam'iyyar APC tana ganin ita ke da gwamnati, sa'annan kuma su suka sake cin zaɓen shugaban ƙasa, su suke da rinjaye, saboda haka Adamawa ma za su iya su ƙwace da ƙarfi kamar yadda suka saba.
Kuma za a iya cewa in har akwai wanda ya yi wannan izan da wannan nuna, to shi Fintiri ne, saboda shi yake ganin mulkin Adamawa yana hannun shi, wanda kuma zarge-zarge ya ta yawo cewa an yi magudi, an kama wato su yan PDP a wani gida sun kulle suna ta dangwala ƙuri'u, wanda akwai 'yan Adamawa jiya ma da yawa da suka shigo cikin shirin sun bayyana wa'annan zarge-zargen cewa ba a yi ma Binani adalci ba, an yi magudin zaɓe. Shi wani na cewa hasashen da shi wannan malamin zaɓen ya yi, ya gano cewa akwai yaudara a cikin abin nan, za a iya zuwa ayyana Fintiri instead of Binani a matsayin wanda sai sa ya yi sauri, wai kamar hint ne ya ba mutane na su gane cewa fa Binani ce fa ta ci zaɓen nan, sai sa ya yi wannan sanarwar
da wuri domin Mutane.
zarge-zarge.
Wato Fa'iza, duk yadda kike so ki wanke wannan din da omo da sabulu da
Na'am.
Ba wankewa nake ba, wannan zarge-zarge ne da kuma kiraye-kiraye
wannan ba zai wanku ba. Shine wato abinda mutane ba su sani a zaɓe ba shine zaɓe yana da dokoki. Akwai dokar zaɓe, sa'annan akwai dokar hukumar zaɓe, shine wadda ake kira guideline. Guideline ɗin zaɓe shine wadda shugaban hukumar zaɓe yake bayarwa. A guideline ɗin shine idan aka samu overvoting, shine a soke zaɓe, a soke wannan zaɓen na wannan wurin da aka samu overvoting din.
Amma kuma
So a overvoting a nan ne aka soke Fufure da waɗansu akwatuna a local government guda 10 nawa ne suka ce. A nan ne aka samu inconclusive. Kin gane ai?
Kamar kuma an ce ba a kawo sakamako ba kafin nan
Ba sakamako ne ba a kawo ba. Overvoting ne, cancel vote, abinda ake kira cancel vote.
Wadda aka soke kenan.
Wadda aka soke. Su suka kawo wa ai farkon zaɓen na kasu. So da aka koma zaɓen kuma, su jira sakamako, a tattara sakamako. Ana wurin tattara sakamako shine shi wannan Ari, Professor Ari, da kwamishinan 'yan sanda, da wannan ya suke ce mishi, commander na civil defense, da wasu suna cewa da jami'in 'yan farin kaya, duk da ni ban gan shi ba, amma yadda jaridu suka faɗa cewa suna wurin, Ari ya ce Binani ce ta ci zaɓe. To kuma shi resident commissioner ne, shi yasa na ce miki akwai doka na zaɓe, akwai guideline. So yanzu an fita daga guideline, an koma dokar zaɓe. Waye zai tattara sakamakon zaɓe ya faɗi sakamakon zaɓe? Shine returning officer. Kuma shi returning officer shine doka ta bama, saboda shi kuma resident commissioner shi dama a jihar yake, da ɗan APC da ɗan PDP duk suna tare, a tare suke aiki a jihar tare. So shi yasa doka ta ce shi yana iya ɗaukan ɓangaranci, sai a ajiye shi gefe, sai a kawo, a ɗauko returning officer daban Wadda zai zo shi zai collate result, ya tattara sakamako, sa'annan ya bayyana waye ci zaɓe. A wurin bayyanawan, idan kun kula, duk wanda zai bayyana, duk returning officer da zai bayyana zaɓe fa, sai ya ce dokar da ta bani dama da iko
Da zan bai
da na tattara wannan sakamakon zaɓen kuma in bayyana shi ga bainar jama'a, da waɗanda suka yi takara, da waɗanda suke sa ido, da waɗanda suka yi shaida cewa jam'iyya kaza ta samu ƙuri'a kaza, jam'iyya kaza ta samu ƙuri'a kaza, jam'iyya kaza ta samu ƙuri'a. Sai ya gama faɗa, sa'annan ya faɗi ƙuri'un da aka kaɗa, yawan ƙuri'un da aka kaɗa, da invalid vote, da wannan eligible voters. Sa'annan ya zo ya ce cika ƙa'idojin doka na ƙasa da na zaɓe, wane na jam'iyya kaza shi ya ci zaɓe, ya yi declaring ɗin shi ya ci zaɓe kenan. Sai Professor Ari kawai ka tashi ka ce wai Binani ta ci zaɓe da ƙuri'a nawa? Wannan dole a kama shi a ɗaure.
Gaskiya kam.
In an ya kamata a hukunta shi, a ɗaure shi, a kai shi gidan yari. Wannan ya nuna ma ma'aikatan zaɓe cewa fa wai ba wai ana kai su yin zaɓe don su zama masu kuɗi ko don su rinka sai da zaɓe suna karɓan kuɗi ba.
Yi ra'ayinsu ba.
Saboda an yi zargin cewa an ba da biliyan 2. Shugaban rundunar 'yan sanda baya ƙasar ma, saboda ganin kwamishinan shi a wurin ya cire shi daga Adamawa, ya kawo sabon kwamishina ya saka. Kowa yana wanke hannun shi a ciki, saboda badakala ce wadda tana iya haddasa fitinan da ba za ka taɓa tunaninta ba. Saboda soke zaɓe ko kuma a yi magudin zaɓe, in ba a irin ƙasa ta Najeriya da muke da tawakkali ba, mu ce Allah ke ba da mulki, ke ba a lokacin da ya so, a lokacin da ya ga dama, kuma ga wanda ya so.
Shi ke hanawa wanda ya ga dama.
Da sa'annan idan ka faɗi zaɓe, a zo a yi a taya ka wannan, a ce ka yi haƙuri, gaba tana nan, gobe ma za ka, wata rana ma za ka yi takara, Allah zai baka kaza kaza kaza. Wani irin wannan tawakkalin ya sa yawanci ba a tada fitina.
Na'am.
Amma idan kika tsallaka nan kudancin Najeriya kawai, in kin tsallaka, irin kare jini biri jini da ake yi a
Jini ake yi.
Akan zaɓe.
sakamakon zaɓe, mutanen da ake kashewa a zaɓen Lagos kawai, mutum nawa aka kashe a Abia, mutum nawa aka kashe a Delta, mutum nawa aka kashe a Rivers, mutum nawa aka kashe, amma a Arewa mutum nawa aka kashe?
Na'am.
Duk da wannan rikici yanzu, inda Adama, zaɓen Adama wannan da na Kebbi State, inda a kudancin Najeriya ne, zaɓen ba zai yiwu ba.
Ya zo da sauƙi gaskiya.
Ba shakka.
Sai an yi da gaske, sai an tattara duk jami'an tsaron ƙasar nan an kai su wurin kafin a ba da sakamako.
An je an girke su. Na'am.
So bincike ya kamata. Na ji daɗi da shi Professor Mahmud Yakubu ya dakatar da shi Professor Ari kuma ya meƙa shi ga hannun jami'an tsaro don a bincike shi.
Zaɓen.
Kuma na ji shi ma ɗan takarar
Zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ba?
shugaba mai jiran gado,
Zaɓaɓɓen shugaban ƙasa.
a mai jiran gado, to zaɓaɓɓen shugaban ƙasa mai jiran gado a yi bincike kuma
Zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ya ce a yi bincike ba? Tsakanin 'yan sanda da ita Binani kenan.
da ita Binani, saboda ya kamata ita Binani a wanke ta
Na'am. Daga wannan zargin in har ta aikata wannan abu.
daga wannan zargin ta ba da kuɗin. Don idan ba a wanke ta ba, to jam'iyyar APC tana da hannu a cikin ba da wannan kuɗin, so dole a wanke ta. Shi ne ma'anar maganan shi zaɓaɓɓen shugaba, ma'anar ta kenan.
Wato zaɓaɓɓen shugaban ƙasa kenan.
Ita ma a bincike ta.
Don ai kamar yadda ka ce zaɓe kamar sai an yi kare biri jini biri duka, ita ta ce ita zaɓe kamar ba Do or die ba ne a wurinta, a cewar ta kenan.
Amma ta yi abin kunya ai, tunda har ta fito ta yi accepting sakamakon da shi Professor Ari ya yi.
Ta yi acceptance speech ko?
A to ai ba abun kunya ba ne ba.
Ta yi accepting speech, shi yasa aka ce a bincike ta yi. Kin gane ai, inda ta yi shiru abunta ba wanda zai zarge ta.
Gaskiya. Da wannan kuma da wannan za uwarsa jifa.
Dan kuka shi yake jifa. Kin gane ai?
To ai ka san definitely dole.
So shi yasa dole jam'iyyar APC ta sa a yi binciken. Ta ba da kuɗin ne ko ta yi facilitating yadda za a ba da cin hanci a yi declare din. Kuma wani badakala da ta ƙara yi kuma sai ta ƙara kai ƙara kotu cewa a tabbatar da ita a gwamnati.
Eh to za ta kai kara mana tunda tana tunanin
To kaga ina
Domin ita
ba a yi mata
zuwa
yawwa
adalci ba, an tauye ta, kuma tana tunanin cewa
a'a, ta
ita ce mutane.
akwai ta
ina aka tauye ta sakamakon zaɓe bai zo ba?
Ai wannan ya riga ma ya zama halin kowane ɗan siyasar Najeriya, ran kai daɗe.
A'a
Duk lokacin da mutum ya sha
Ba kwa gani kamar dan mace ce?
Fa'iza,
kaye, ko da kayan nan da ya sha babu magudi, babu wani matsala, sai an je an kai ƙara.
wannan daban ne. Sakamakon zaɓe ba a gama tattara sakamakon zaɓe ba, ba a faɗi zaɓe ba.
Ba ka ganin ko da ce ba a
Ina zuwa, gudu ba hanzari ba. Ai wato action ɗin Binani, yadda ta nuna da halayenta da wannan ɗinta, ya sa shi shugaban hukumar zaɓe ya tattara duka, ya ce duk a kawo Abuja. Aka tura jami'an tsaro, aka je aka tattaro, aka kawo Abuja, aka haɗa, aka faɗi sakamakon. Saboda abin da ta yi, inda ba ta yi waɗannan abubuwan ba, da duka a Yolan za a yi a gama a ƙare a wuce wurin. So
Amma za ka tunanin ko da ce ba a yi wannan ba, a samu wannan matsalar na ayyanawan ba, yanzu aka zo aka ayyana, duk da haka za ta kai kara, saboda ita a zuciyarta tana jin cewa da ita da al'ummata suna jin cewa ba a yi mata adalci ba.
za ta kai Za ta kai ƙaran zaɓe ne, yadda aka gudanar da zaɓe ko wurin da aka cuce ta a zaɓe.
Na'am.
Ba ta kai ƙara akan cewa resident commissioner REC ya yi declaring ɗinta winner, kotu ta tabbatar da haka ba. Shi ne kuskuren ai ne abubuwan da ba ku gane ba kenan.
Eh to amma honorable, kaman abin da ya danniya aka yi mata, ganin
To,
To ke kika danne
cewa ita mace ce, kamar yadda aka yi wa marigayiya Aisha a Taraba, ai abin eh.
aka ba zarge-zargen da yawa ana tunanin abin da ya faru da Mama Taraba shine ya faru da ita. Muna dai fatan in kotu ta yi bincike.
Wato na mama Taraba daban da nata daban.
To.
Shi na mama Taraba ya je har Supreme Court. Kin gane yayi? Kuma ita ta bi ka'idoji.
Tabbas.
Shi yasa bin ka'idojinta yasa aka jinjina mata har
Ba ta kujerar minista.
aka bata kujerar minista. Har ta samu wannan sunan da ta samu Mama Taraba.
Ko ta ina.
Amma yanzu zai ce wa Binani Mama Yola ko Mama
Me
Da yawa za su
Adamawa
zai hana kuwa?
cewa kuma da
ko
Me zai hana?
Binani ma ko
mama wannan.
Me zai
ba komi Binani
A
hana ma?
ta taka rawa sosai,
ta
Ai
ko ba komi
ta ɓata rawa.
amma ta girgiza maza.
sosai, ta girgiza maza da yawa, saboda ba taɓa
Ta girgiza maza.
A APC ko?
tunanin mace za ta iya yin wannan tasirin ba.
A APC ne ta girgiza maza
Ba
A'a, ba
amma
a tunanin
da
to
mace za ta
APC
shi ke
fara har ta kai ƙarshe.
ba, ai ba da APC ta kara ba. Muna dai fata yadda ta je kotu, in aka yi bincike aka gane tana da gaskiya ko kuma yadda aka tauye ta, a bi mata ta kuma a yi mata adalci.
to ta To ta kai siraɗi.
Ina ga mu da labari na gaba.
Gaskiya.
Bari mu je ga labari na gaba. Shin a ganin ka menene dalilin da ya sa, tunda an bayyana cewa akwai abubuwan da suka hana shugaban kasa Muhammadu Buhari tsoma bakinsa a turka-turkar da ta faru tsakanin Binani da Fintiri, in ji gwamnatin tarayya kenan. A tunaninka ko a naka hasashen, me dalilan da shugaban kasa Muhammadu Buhari tunda aka fara aka gama ba a ji bakin shi a cikin wannan magana ba?
Ki akwai zaɓen da kika taɓa jin bakin Muhammadu Buhari? Ki ga abin zaɓe ɗaya.
To ko me dalilin da ya sa bai sa baki kuma duk da ana fafata da jam'iyyarsa?
To wannan ɗin ai ya musa hazo gaba ɗaya ana jira.
Saboda shi baya tsoma baki a abin da bai shafe shi ba.
Abin da bai shafe shi ba kenan.
Kuma duk abin da yake da doka a kan shi, ba in siyasa ne wannan yana iya sa baki. Amma duk abin da ya bi doka, Buhari yana gudun, yana kiyaye doka.
Yana ƙoƙarin kiyayewa. Na'am.
Ba mai son wannan ba ne.
Kuma duk da 'yan adawa kenan kun mai wannan shaida.
A'a, ai wato wani lokaci dole ka yabi kowa, yana da fuska mai kyau, yana da mara kyau.
Wato good side da bad side.
Yawa, so shi ta fuskan shi duk abin da zai yi sai ya tambayi menene position na law, kin gane ai, ko kuma menene doka ta faɗa akan wannan. So tun da ya ba ma hukumar zaɓe umarni ta je ta gudanar da zaɓe, tun daga zaɓen shugaban ƙasa har aka gama, har inconclusive da aka yi aka gama, babu jihar da Buhari ya sa baki, har na shugaban ƙasa bai sa baki ba. Ba don saboda komai ba, saboda gudun irin wannan badakala. Yanzu da ya sa bakin shi, a zuwa ce an ba da cin hanci biliyan 2.
Ai wannan zargi ne, ba a tabbatar ba, babu tabbacin.
Shi ne na ce
Na ga ka dage da batun cin hanci.
Zargi. Ai cin hanci, duk abin da kika ga, a barin gaya miki, duk abin da kika ga ya tada kura a zaɓe, kuɗi ne. Eh, duk abin da zai tada kura a zaɓe, kuɗi ne.
Ko gaskiya ba.
Me yasa?
Saboda in ba kuɗin ba, mu lokacin da muka sani, zuwa za ka yi ka jefa ƙuri'a ka tafi gonar ka ma ba wanda da ya sani, ko ka tafi kasuwa ka je ka ci kasuwar ka, ko ka yi tafiyar ka ma wani garin. Ba ka ma damu ba, saboda ba kuɗi ake bayarwa ba. Abin da ake gaya mana, ku je ku kaɗa yancin ku. Ku je, kin ga da ƙidaya, census, da zaɓe, abin da ake gaya ma matasa cewa ku je ku yi exercising ɗin right ɗinku, 'yancinku ne ku zaɓi shugabanku, 'yancinku ne a irga ku a matsayinku na 'yan ƙasa. Kin gane ai?
Na'am.
Wannan shi muka sani. To wannan demokradiyyar da ta zo, sai ta zo da sayan ƙuri'a, tun daga sayan fom. Da fom ɗin ma jam'iyya ce take saya ma ɗan takara fom. Amma sai aka juya aka ce ai ɗan takara shi zai sayi fom, expression of interest.
Sosai.
Daga nan aka zo har aka zo ana delegate, aka zo ana sayan delegate, aka zo ana sayan ƙuri'a ma, har aka zo ana tsabar an jefa wannan abun ya jefa mutane cikin talauci, har an zo da taliya da Indomie da spaghetti ma ake sayan ƙuri'a. Wannan ba abun kunya da ya wuce wannan a ce a ce ɗan takara ya cire naira miliyan 100, miliyan tana gugan miliyan har 100, ya sayi takarda guda ɗaya.
Har da 1,000 kai.
Kai a baka takarda guda uku ka je ka kada ƙuri'a, a baka taliya fa'iza. Haba, ko a Birnin Kebbi ko a Argungu.
To nan kuma kai.
Ai, ko mutum ko mashi ya saka a kogin Argungu, ai zai kama kifin da ya fi taliya.
Wannan kenan. Kamar bari mu je ga jihar Zamfara.
Ina ga,
Akwai inda 'yan bindiga suke maganan cewa a cikin azumin nan za su ci gaba da kashe-kashe.
Alwashi ne masu
Ranan kuma akwai wani wadda ya kira daga jihar Zamfara yake cewa a lokacin zaɓe kamar an biya su 'yan ta'addan domin su shiru.
sun lafa, Abubuwan ya lafa, wanda kuma daga bayan zaɓe sai suka ci gaba da cin karensu ba babbaka.
Bayan sai su hari. Menene za ka ce?
Wato shi yasa ake danganta ta'addanci da siyasa. Yanzu misali, duk jihar da ba ta da zafin siyasa, za ki ga ba ta da ta'addanci sosai. Kuma jihohin da suka waye, suke da ilimi, suke da abun yi, yana da wahala ka samu 'yan siyasa suna amfani da su ta ai daga banga siyasa ce hatta koma ta dawo ta zama ta'addanci.
Yake wucewa.
Saboda haka ai ba a Zamfara kaɗai aka yi ba, an yi a Kaduna, an yi a wannan bayan zaɓen nan fa kawai. Amma a lokacin da ake yaƙin neman zaɓen har aka gama zaɓen, ai ba a jihari ba.
Kin gane ai? So shi yasa wani lokaci 'yan bindigan, 'yan siyasa ke ba su bindigogin, 'yan siyasa ke gaya musu wuraren da za su je su kai hari, wurin da makiyansu suke ko wurin da masoyan abokanan hamayyarsu suke. To ana zargin wannan sosai, jami'an tsaro suna zargin irin waɗannan sosai. Kuma su 'yan siyasan ba sa iya, in ba da irin waɗannan fitinar ba, ba sa iya cin zaɓe. In kin kula, Zamfara ta fara da irin wannan ta'addancin da lokacin da Yariman Bakura, ina gani yana neman gwamnan shi na karo na biyu, ya zo da addinanci, duk da kabilar su ɗaya ne, daga Fulani sai Hausawa, da ina gani akwai Gobirawa a cikinsu. To dukkan su dai abu ɗaya ne, duk za a ce kaman jinsi al'umma ɗaya ne, kabila ɗaya ce, sai dai yare wannan. To daga nan zaɓen da ya sake kewayowa, sai ya kewayo da 'yan sara suka lokacin da Mamuda zai nemi karo na biyu. Daga nan ya koma kan Yari, daga Yari ya na Yari ma ya fi zama matsala sosai. Akwai lokacin da shugaban kasa Buhari ma da ya je kamfen, yana gani a 2019 ne da ya je kamfen ma, cewa ya ce addu'a ma ya ce Allah ya ba mu damana mai albarka, a yi noma, a samu kayan abinci, mutane su ci su ƙoshi, in yi so don rigimar da za a yi sai a yi, saboda ya san Ai an yi me zai ce musu, tunda mutane ne ba mutane ne masu ilimin da za ka gaya musu cewa ta'addanci haramun ba su bari ba.
Kin ji wani addu'a.
Kin gane yayi? Eh, to amma yanzu sun samu gwamna mai ilimi, sun samu gwamna wayayye, sun samu gwamna nitsatse, sun samu gwamna ɗan kasuwa, kin gane yayi? Kuma sun samu gwamna wadda ya goge da harkar ƙasashen waje, he's a diplomat, kin gane yayi? So in Allah ya taimake shi ya kawo jami'an gwamnatin shi masu ilimi da basira, masu tsoron Allah, wadda ba za su yi amfani da 'ya'yan talakawa su kuntata ma mutane abokanan hamayya na siyasa ba, za su ƙirƙiro musu ayyukan da za su yi. Kin gane yayi? In za a ƙirƙiro wa matasa ayyukan da za su yi, za a bar mutane su yi noma, za a bar masu kiwo su yi kiwon su, masu zuwa makaranta su je makaranta. Babu wani wadda zai ba wanda zaki ba ma bindiga da ₦1,000 ki ce wai je kaka wannan ya je ya aikata, ba zai yi ba.
Don yana da abin yi.
Saboda abin da zai je ya fi 1,000, zai je ya samu 100,000, zai je ya samu miliyan 1 ma.
To Allah ya kyauta ya mana ƙarshen wannan abin, ya mana maganin shi. Ina ga Hawa, mun shiga cikin lokaci, kamata mu je a gurguje mu je ga zagaye na ƙarshe domin ba masu kallon mu damar shigowa.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, bari mu je dan hutu, inda zamu idan muka dawo za mu sada ku da kira kenan ko fili domin ku. Bari mu je hutu, in muka dawo sirrin zai ci gaba, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu. In yanzu kuke kasancewa da mu, mun shigo zagaye na ƙarshe, inda a daidai kuma za mu ba ku dama domin ku shigo cikin shirin ku tofa albarkacin bakin ku akan wa'annan sharhin da bakon mu yayi. Barkanmu da dawa, ranka da Hawa, barkanmu da dawa. Ina ga mai kira na farko kan layi.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malama Faiza da Malama Hauwa, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos. Honorable Ali Habibu, Allah ya saka da alkhairi da wannan fashin baki. A gurguje bari mu kalli wannan magana dai, ba za a fasa yin ta ba domin ita ce ta zama gama duniya gaba ɗaya. Wato abin da ake jin tsoro ta ɓangaren soji, sai gashi kuma yana neman kunno kai ta ɓangaren farar hula. Domin abin da ya faru a jihar Adamawa, da an bari ya faru, to da in kin kira shi juyin mulkin farar hula, to da ko shakka babu baki wato baki kuskure ba. Abin jira a gani a wannan gabar shine wato mutanen da za su shiga cikin wannan, in za a yi abin da bature ke cewa holistic investigation, wallahi suna da yawa. Kuma yin hakan shine mafita ga demokradiyyar Najeriya, domin wannan ya girman shi ya wuce abin da za a ɗaga kafet a rufe shi. Maganar gaskiya kenan. Idan aka riƙe wannan wato a wannan kulumboto na demokradiyya da aka soyi a jihar Adamawa aka rufe shi, to ina tabbatarwa da demokradiyyar Najeriya, idan kin ce mata obituary ba ki musu ba. Muna fata duk da sauyin kwamishina da aka samu a wannan jiha, za a yi dukkan abin da za a yi a tabbatar da bincike. Kuma binciken nan fa yana buƙatar abin da ake cewa critical stakeholders da kuma asalin manyan jiha ɗin masu faɗa, domin abin da ya shafi jihar ne lallai ne, da kuma duk wani nau'i na jami'in tsaro da ake da buƙata, da mai rawani, da ɗan kasuwa, da malami a jami'a. Wallahi wannan abin na tabbatar miki, Malama Fa'iza, idan aka bar shi haka kawai aka mushe rikon kai na turutsu, to demokradiyyar Najeriya sunan ta obituary. A gurguje, Allah ya saka Alhaji Hajibu da alkhairi. Shine kullum muke ta magana, idan gwamnati ta fito da abu wanda zai haifarwa da ƙasa ci gaba, to kada a kalli wai bai yi wa wasu daɗi ba, domin mun sha maganan nan. Yau da Allah ya tabbatar da aikin ruga ɗin nan, ko kuma tsarin da gwamnati ta samar na ruga, da an tabbatar da shi, shin kina ganin nono, wanda irin nono za a dinga samu a Adamawa misali kenan? Wanne irin abinci za a iya samu a Benue? Wanne irin nama za a iya samu a irin su Bauchi, irin su Tafawa Balewa, irin su Kano? Wanne irin kirki za a iya samu wanda za a iya yin belt, a iya yin takalmi, a iya yin jaka? Yanzu duk kirgin da muke fitar da shi da muke samu a Najeriya, wanda ake fitar da shi. Saniya a jikinta, mun sha faɗa, hatta fitsarinta ba a asarar shi, tuhotanta ba a asarar shi, jininta ba a zubar da shi, kahonta ba a yar da shi, kofatanta ba a yar da shi, kirgin ba a yar da shi. Wasu ma ci suke yi, wasu kuma jaka suke, wasu takalmi, wasu belt, wasu decoration na gida. Naman kuma mu soya abin mu ci. To duk wa'innan abubuwa, ga nono da za a samu, ga kiwo da yara za su samu wajen ciyawa. Wato aka zo aka ce livestock transformation plan, aka zo shi ma yanzu shiru kike ji. Wa'innan abubuwa ne da za su samar da matasa aikin yi, da ma kai da tijai, da ma duk wanda ya shigo Najeriya. Wa'inda suka ce ba su yarda ai wannan tsarin ba, da gwamnati ta yarda ta yi wannan tsarin, wallahi sai sun zo suna durkusa suna roƙon gwamnonin arewa cewar su sa su a cikin wannan tsari. Ina muku fatan alheri, babu lokaci.
To muna
SMB, yanzu za ki kina noma shinkafa amma ba ka iya cin shinkafar Hausa, domin an ce farashin ta ya tashi da wajen kaso 200. Allah ya saka da alheri, na gode.
Amin, muna godiya SMB.
SMD.
SMB Sama'ila wannan mabu.
So a gurguje, akwai labarin da aka karanto na likitoci.
Ga wani kira.
Eh, wato labarin da Hauwa ta karanto mana ba, bari mu ɗauki wani.
Amin, alaikum salam.
Kun tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, da wa muke tare?
Yawa, Kamis Hussein Adam ne daga.
To, barka da shigowa, Malam Kamis.
Yawa, na gode ƙwarai da. Bako ya yi bayanai sosai, kusan duka na gamsu da bayanan da ya yi. So, amma kuma ɓangaren jihar Zamfara da Katsina, gaskiya dai addu'a yanzu ita ce kan gaba, abinda muke ganin mutane ya kamata su mai da hankali a kai. Saboda gaskiya ko da a ce an samu sababbin gwamnoni, saboda muna da confidence suna da kishi, kuma su jajirtattun mutane ne gwamnonin da aka samu a yanzu. To amma an yi ɓannar da gaskiya sai sun ɗauki lokaci kafin su gyara ta. Abubuwa sun lalace fiye da kima gaskiya. To ya kamata dai mu ci gaba da addu'a ne, kuma Allah Ubangiji ya sa abin da muke zato za su yi mana, su yi mana fiye da haka.
Amin.
Na gode, ku tashi lafiya.
To, Allah ya sa, muna godiya. Bari mu ƙara da wani. Wa alaikum salam.
Salam.
Malama Fa'iza, ke da Hawwa'u, da barkanku da safiya.
Barka ka dai, barka da shigowa.
Tashi Lafiya.
Dan kishin ƙasa, dan gwagwarmaya, sai ga ƙasa ta ci gaba, gogaggen ɗan siyasa, Alhaji Habibu Gajo, ba zazzage daga birnin Zaria, ina maka barka da safiya.
Barka.
Barka dai.
Kai tsaye.
A wala faɗaɗa.
Sunana Ahmad a Faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Barka da shigowa a Faɗaɗa, kwana biyu.
To, lafiya lau Hajiya mai lafiya lau, ya ibada?
Alhamdulillah.
To Ubangiji ya Allah, alkhairan da ke wa'annan kwanaki, ibadun da muka yi, Allah ya sa mana a mizani, Allah ya sa mun dace.
Amin.
Allah ka yafe mana kurakuran mu wannan ƙasa, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka tabbatar mana da alkhairi da albarka a wannan ƙasa.
Allahumma amin.
Alhaji Habibu, ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, ka yi aikin naka, ka yi sharhi, duk kuma wanda yake da fahimta da ganewa iri na iri na mun fahimci abin da kake nufi, kuma muna gane irin maganganun da kake zuwa da shi ta adalci. Alhaji Habibu, magana Aisha Binani zan ɗauka. Wato Binani ta ɗauki sai ta zama gwamna. Wani magana a cewa to ko dubo dai ba, a'a, Binani ta riga da ita da 'yan waɗanda suka ɗaure mata gindi suna har ita ta zo ne kamar kawo ta aka yi tun daga firamare election. A cewar Binani ta kada Bindo, ta kada tsohon shugaban EFCC, kai ka sani cewa akwai waɗanda suka riƙe mata kan.
Har da Honorable Namdas ta kayar. Har da Honorable Namdas.
Kai.
Shugaban mai rinjaye.
Ai nagar Awwal Abbas a Faɗaɗa, nagartarsa ne ya ja haka.
Sai.
Har yanzu arewacin Najeriya ba mu lalace wanda mace za ta mulke mu ba. Yawa, kowa zai faru, to Allah kare kawo mana shi arewacin Najeriya, yau sai dai kudu.
Ruwa
Amma arewacin Najeriya ba mu lalace wanda za a ce muna ga ƙasar musulunci, garin musulmai, a ce wai mace ta mulke mu ba. Allah kare nuna mana lokacin.
Ai demokradiya ake.
Ba lalacewa ba ne ke jawo
Demokradiya ake.
Demokradiyya ba zai ture mana addinin mu na musulunci ba.
A kudu ma ba a yi ba, a Amerika ma ba a yi ba.
To kuma kar Allah ya kawo mana shi arewacin Najeriya. Alhaji Habibu Gajo, abinda nake son ƙara sanar da su fara fa'iza. Su je su riƙe kicin, su iya soya kwai, su iya dafa shayi, su iya dafa indomi, su iya tuka tuwo. Allah ya sanya musu albarka a gidan mazajen auren su. Amma wani maganar siyasa
Amma ba mu gasa ba, ai muna yin
Haka Buhari ya gaya musu a Germany.
A yawwa, saboda haka Aisha da an yi an so a yi mana rainin wayo Adamawa, amma Allah ya goyi bayan.
Awwal Abbas a Faɗaɗa, nan gaba za mu samu gwamna mai har shugaban ƙasa ma.
Shi tabbas.
A ya ce ba a zamanin shi ba.
Ba a Najeriya ba.
A ya ce ba zamanin shi ba.
A kasan ko kana da rai.
Najeriya ba. Saboda haka an nemi a yi mana murdiya, an samu rukun shirin zaɓe mare kishi, mare kishin kanshi, mare kishin ƴaƴan shi, wanda zai sai ya bar ma bayan shi da ƴaƴan shi abu mai kyau, don wannan ya ɓata zuri'arsa har abada. Wannan mummunan abin da ya yi yana nan a cikin tarihi, saboda ya yi abu mai muni a tarihi. A ce mutum mai ilimi wanda ya san me yake je irin wannan badakala.
A Faɗaɗa, kana ta faɗaɗa ga wasu akan layi.
Ba naka ba ne, ka je ka sanar da zaɓen ƙarya, ka sanar
Da zaɓen kanzon kurege, Allah ya gwada Allah shi ya ba wanda ya ci mulkin shi.
To a faɗaɗa saƙonka ya isa.
Muna roƙon Allah ya
Yau da mu ya tashi.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi a wannan ƙasa. Alhaji Habibu Gato, Allah ya mai da kai gida lafiya. Allah ya ƙara Awon Abasa faɗa daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
Muna godiya. To Allah ya sa, muna
Ya faɗaɗa muku.
Yau da mu ya tashi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya Fa'iza, babban bako, barkanku da safiya.
Barka ka dai, da wa muke tare?
Barka dai.
Ina magana da Usman daga Kano.
Yawwa.
To barka da shigowa, Malam Usman Tambura.
To Abdu Tamburawa, a gurguje na ji babban bako ya yi
An gyara, ya haƙuri. Muna tare da kai.
Babban bako ya yi magana akan kyawawan halaye na Muhammadu Buhari. To haka dama ake son duk wanda ya zauna akan wannan kujera ya faɗi gaskiya. So magana ta gaskiya, Muhammadu Buhari yana da wasu ɗabi'u na shugaba na gari. Saboda ɗaya daga cikin ɗabi'a ta shugaba na gari shine ka kame bakinka daga yawan magana. Saboda ita magana ta shugaba in ta fito, ko a kuskure ta fito, to kuma ba za ka kalle ta fuskar kuskure ba. To abin da ya dace shine ka iya bakinka. To Muhammadu Buhari, magana ta gaskiya, ya kame bakinsa akan sha'anin siyasa ga baki ɗaya. Tana ɗaya daga cikin dalilan da yasa suka rinka zargin sa ma cewa baya tare da Tinubu.
Haka ne.
Saboda bai cika yawan maganganu akan abubuwan da suke da haɗari ba. To wannan ɗabi'a ce ta shugaba na gari, kuma alhamdulillah, kamar da shi wannan rabin Habibu ya yaba, to magana ta gaskiya haka ike, kuma haka ake son koda wani shugaba ya zama irin ya koyi da ɗabi'u na Muhammadu Buhari. So a gurguje kuma na je magana akan gwamnan Zamfara. So magana ta gaskiya, kamar yadda ya faɗa halaye na gwamna na Zamfara kyawawa, to wannan tana nuna mana watakila kenan mu sare za mu samu sauƙi na kashe-kashen rayuka da ake a Zamfara, saboda na ji ya ce ɗan kasuwa ne, gogagge ne akan harkar aikin gwamnati, gogagge ne akan harkar ƙasashen waje, abubuwa da kyawawa na je na ta faɗi. To muna masa fatan Allah ya tabbatar masa da gudunmawa gagaruma da zai bayar akan harkar abin da ta shafi rayuka na jihar Zamfara. Domin magana ta gaskiya, abin duk da ya shafi Zamfara muna jin ciwon sa a matsayin mu na 'yan ƙasa. Saboda haka, dan Allah dan Annabi, ku ci gaba da ba shawara, kada a zo a samu akasi. Ba ma fata, ba ma fata, mune masa fatan ayyuka na gari na alkhairi. So amma dan Allah dan Annabi a goya masa baya da shawarwari. So a gurguje ne muku fatan alkhairi, a tashi lafiya, kuma Allah ne da babban bako gida lafiya, Allah ya sa mu sha ruwa lafiya.
To amma su ma'ana, muna godiya. Hello?
Sara, ki ce min minti 1 nake da shi.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello, muna Wa alaikum salam.
Eh, salam. alaikum. Ya gajiya?
Ba gajiya, da wa muke tare?
Kina tare da Suleiman daga jihar Plateau.
To barka da shigowa.
A gaskiya na ji daɗi da wannan shiri da kuka shirya kuke gabatar da shi a yanzu. A shawara ta zan sake bayarwa a game da wannan abubuwa da yake tafiya ko kuma mutanen da suke kira, saboda akwai yawancin mutane da yawa a layi wanda kuma suna da shawarwari masu ma'ana da ya kamata su bayar. Amma wani mutum ɗaya biyu in suka hau layi sai su tare ko ina, su hana kowa yin magana kuma su hana kowa ji.
Gaskiya ne.
To ina ba da shawara akan wannan. Sannan kuma abu na biyu, a zaɓen zan yi magana akan zaɓen da aka yi a jihar Adamawa. A hakikanin gaskiya zaɓen jihar Adamawa ya yi, kuma ba za mu iya cewa wannan mata ba ta taka rawar gani ba. Hakikanin gaskiya za mu ce ta taka rawar gani. Saboda duk waɗanda suka zo yanzu suke maganganu da harshe, Alhaji Habibu ya nuna kan cewar kada da ɗan PDP ne, kuma bai fito fili yana bayanin gaskiya akan abin da ya kamata ya faɗi ba. Ya kamata ya haɗa biyun ya faɗi laifin kowa da kowa, saboda maganganu dai sun bayyana kala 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 kala. So ba zan dame ku da yawan surutu ba. To na gode, na gode.
To muna godiya.
Allah ya tsara wa gidan rediyon ku ci gaba, Allah ya tsara masa ƙarfi da gidan talabijin naku gaba ɗaya. Allah ya sake inganta shi kuma ya sake tsara muku ƙarfin gwiwar tausaya wa talakawa da fito da gaskiya akan talakawa da buƙata.
Amin su mama, muna godiya. Idan ka daɗe, bari mu ɗauki kira na ƙarshe a gurguje sai mu je ga wayannan kira kira. Wa alaikum assalam, kai ne mai kira na ƙarshe a gurguje. Wa alaikum assalam, muna tare da kai.
Ina magana da Malam Lawan Mai Rijiya daga Local Kogi State.
To barka da shigowa, Malam Lawal.
To barkan mu dai.
Yawwa, me gudunmawanka?
Wato Honorable Habibu Gadi, Allah ya saka masa da alheri.
Amin summa amin.
Allah kuma Allah ya taimaka muku, Allah ya sa wannan gidan rediyo ya ci gaba.
Amin.
Maganar da ya faɗa a Zamfara kuma muna fatan alkhairi, Allah Ubangiji ba gwamna shawara. Shi kuma maganar zaɓen Adamawa, wannan farfeso ɗin ya kamata a kama shi, a kulle shi, a bincike shi, kuma takardunsa ma na aikin university ya kamata a soke su. Don bai nuna.
Gaskiya ne.
Eh.
Na'am.
Salamu alaikum. Haza wa salam.
To muna godiya sosai, Malam. To ranka ya daɗe.
Wato Wato wanda ya kira na ƙarshen nan da ya ce takardun jami'an shi ma a soke, kisa abin da yake nufi, idan za a baka certificate na degree, award of degree, abin da ake rubutawa knowledge and character. Kin gane ai?
Na'am.
So lack of character zai sa a soke wannan certificate, wannan jami'ar ta soke certificate ɗinka. Professor Zuru da aka yi ma wannan a Adamawa, he is my lecturer, ya koyar da ni lokacin da na je ina 100 level, yana dean student affairs. Ya koyar da mu general studies, shi ya koyar da mu philosophy and logic. Kin gane ai? So kin ga yadda rashin ilimi yake kawo, yake haifar da rigingimu da wannan tasirin rashin ilimi shine matsalan rikicin zaɓe da badakala ta zaɓe. Yanzu malamin jami'a ne zai zauna ya ce ka yi satar ansa, ya soke jarabawa ka, ya kore ka a jami'a, amma a bashi aikin zaɓe ya zo ya yi magudin zaɓe. Me aka yi? Ina aka yi? Kin ga ba a je ko ina ba, ba abin da aka yi. Maganar da SMD ya faɗa, wato in kin duba magana ce ta gaskiya. Gaba ɗaya ƙasar a kan arziki take. Arewacin Najeriya gaba ɗayanta akan arziki take. Jihar Zamfara ta fi, wato a jihohin arewa ta fi yawancin jihohi arziki, in ka cire in ban da jihar Kano da ta fi ta yawan jama'a. Kin san yawan jama'a ma arziki ne, da manya-manyan kasuwanni da wannan shi ma arziki ne. To jihar Zamfara tana da ɗumbin arziki. Sa'an nan kome ka taɓa arziki ne. Ya kamata shi sabon gwamna da ya zo ya tattara waɗannan masu ruwa da tsaki su zo su zauna. Ana no a Zamfara fa ta fi kowace jiha noman auduga fa. Kuma a sa'an nan kiwo, fata, duka abu ne da yake kawo ma Najeriya arziki. A baya fa baban Dauda Lawal, Alhaji Lawal Dare, yana da ginnery fa. So ki san cewa wato mutum ne da yake a ƙasa. Bayan shi wannan ɗin yanzu idan kika akwai labarin da kuka karanta da ya ɗauki hankali na, ya taɓa ni sosai, saboda a Najeriya ne kawai zaka je ka je asibiti ka tadda mutum sun fi mutum 100 a kwance a gadon asibiti, a ce likita ɗaya yake duba su. Gaba ɗaya likitocinmu da muka ilmantar da arzikin Najeriya sun gudu sun koma ƙasar waje, sun je suna yin shi a can. Saboda me? Saboda gwamnati bata kula ba, bata ba da kayan aiki ba. A nan muna a nan cikin birnin tarayya Abuja, banda wanda suka yi applying individually suka tafi fa. A'a, wannan fa ƙasar Saudi Arabia ce da wace ƙasa ce suka zo suka yi sansani a hotel ɗinmu irin su Sheraton Hotel, suka zo suka yi accredited ɗin over 2,000 to 4,000 medical doctors, professional medical doctors. Kuma waye kore su? Ministan kwadago Chris Ngige. Nurses ɗinmu Allah kaɗai ya san Nurses da suka tafi sun fi 10,000.
Gaskiya.
Kwanan nan a Amurka, 200 da kike cewa waɗanda Amurka suka dawo da su ne cewa certificate ɗinsu ba daidai yake da iliminsu ba, kisa su suna aunawa. Watakila irin waɗanda sun bi ta hanyar irin masu 'yan exam malpractice, ko wasu ko sun
Ƙware a aikin ba.
ko sun je sun biya an ba su Wannan ɗin ne don su samu visa su tafi, kin gane yayi?
Certificate.
To irin su ne aka dawo, amma idan An kika duba gaba ɗaya, sai ki ga gaba ɗaya harkar iliminmu, harkar lafiya, harkar
Muna da minti ɗaya.
Muna baya.
wani ɗin gaba ɗaya a ruguje muke. Kuma suwa suka ruguza? In kika duba sai ki ga waɗannan jami'an gwamnatin da aka ba ma amana su riƙe mu amana, su riƙe ƙasar amana, su suka wannan gidajen da suke rushewa suna kashe mutane, ɗimbin mutane. Akwai gidan da ya faɗi a Lagos ya kashe kusan mutum 200 da wani abu. Akwai gidan da ya faɗi a nan Abuja ya kashe mutane kusan 30 ko 40 da nawa. Me yake kawo shi? Rashin sa ingantattun kayan da za a gina.
A gina.
Hawa, abin da ya sa jami'an nan ba za su ansa miki ba, saboda na goro ne suke karɓa. Zan faɗa direct, na goro suke karɓa, saboda za ki je ki ga waɗansu gidajen an zo an yi marking ɗinsu stop work.
Ko
Da kwana 2 sai ki zo ki ga gida an ɗora.
An ɗora.
Kuma sai ki ga gidan da aka, ina town planners, gidajen da ake yi kamar duplex hawa biyu ko hawa ɗaya, akwai mai hawa ɗaya, akwai mai hawa biyu, sai ki ga wani ya zo ya ɗora hawa uku har da penthouse. Ki je cikin Wuse 2 za ki gansu, ki je KFC ki gani, ga Mudassir nan da aka buɗe kwanan nan a Wuse 2, ga akwai wurare da yawa da aka buɗe. In kika duba tsarin plan ɗin da aka yi ma wannan area, wannan Wuse 2 ɗin da ke gani da Kasim Ibrahim ɗin nan zuwa, ya suke ce mishi, wancan ɗaya ɓangaren Wuse 2 ɗin, in kika wurin da Cold Stone yake, za ki ga irin gidajen da ake yi, gidaje ne hawa ɗaiɗai, ba a gwana, amma
Zamu
Ɗora musu.
sai ki zo ki ga an ɗora.
Ɗora.
In kika shiga cikin Crescent ɗin, za ki ga gidajen da sun kai hawa uku, huɗu, biyar ma a wurin. So ya kamata 'yan Najeriya mu yi kishin ƙasarmu, mu yi kishin kanmu, mu yi kishin al'ummarmu, mu yi kishin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Allah ya kyauta.
Shine zai tabbatar mana da ƙasa mai inganci, ƙasa da za ta yi gogayya da ƙasashen duniya a fagen siyasa da tattalin arzikin ƙasa.
Na'am, muna godiya sosai, Honorable, da wannan gudunmuwar taka. Ina ga Hauwa, sai majalin
Wannan sharhi na gaskiya yayi sosai.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin na sharhin jaridunmu na yau Alhamis, sai kuma gobe Juma'a idan mai kowa ya kai mu da misalin ƙarfe 9 na safiya za ku ga mu ɗauke da wani shirin. Da fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma sauran abokanan aiki kamar wato su Mr. Bright da suka sada mu da ku, da su Emmanuel da suka naɗa shirin, muke cewa ku kasance lafiya tare da kuma abokiyar aiki
Hauwa Aliyu Balisa, da fatan za ku kasance da mu a safiyar na gobe kenan domin jin yadda shirin zai wakana, amma a yanzu mun bar ku lafiya.